Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya kashi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaji Adam dama tuni ya cire hannunsa a lamarin Sana. Da haka ta ci gaba da taka tsantsan da duk abin da zai ja mata muzanci a wurinsa. Inna Unaisu ce ta shawarce ta ta koma Islamiyya domin ta sami ilimi, ya fi zaman da take yi ita ba aure ba, ita ba komai ba. Ta kuma shawarce ta ta yi ƙoƙarin tsayar da miji ta yi aure. Wannan shawarar ta yin auren ba ta karɓi ba wurin Sana, domin ta ci alwashin ba za ta taɓa yin aure ba sai uwarta ta dawo. Domin ko ta yi auren, wata damuwa ce za ta ƙara wa kanta. Na farko, ta sani ba za ta iya rabuwa da tunanin Sana'a ba, wanda sa hannunta komai ya faru da ita. Na biyu, tana da ra'ayin aure a lokacin da 'yar uwarta za ta yi, kamar yadda aka haife su tare, to burin ta su yi aure tare. Ta dai koma Islamiyyar, amma fa ko malaman makaranta sun san Sana tana da damuwa a ranta. Domin lokuta da dama za a ganta zuba tagumi, ƙwalla na bin kumatunta. Abin takaici, idan an tambaye ta babu wata gamsasshiyar amsa da take bayarwa. Abdulhalim ya shigo falo yana kaɗa makullan motarsa, fuskarsa lulluɓe da fara'a. A duk lokacin da zai faro gidan, wani irin nishaɗi ke mamaye masa zuciya saboda cika burinsa. Sai dai da ya shiga ciki, ya tuna abin da Sana za ta nemi su yi, sai gabansa ya faɗi. Amma yau wasu ya shigo falon babu wata damuwa. Ita da ita zaune tana kallon tashar fashion. Jin shigowarsa ya sa ta miƙewa da sauri tana fara'a. Ta karɓi jakarsa tana yi masa da zuwa. Ya haɗa ta da jikinsa suka ɗan jima a haka. Kowannensu yana jin daɗin ganin ɗan uwansa. Sannan suka zauna kan kujera ta ce, "Mai loli, na ganka cikin farin ciki, hala ta samu ne." Ya murmushi ya ce, "Albishirinki, zinare, ba ma goro ba?" Da ganin fuskarsa tukuicin zinare ya kamace ka. To na gama haɗa laifina, kuma na shirya za mu je wajen malamai a nan Kabara za a ɗaura mana aure. Gabanta ya faɗi, ta tsuke fuska ta ce, "Aure, kai da wa? Da ke mana. Na rasa me ke damun ka Abdulhalim, da alamu ciwon mantuwa ya kama ka. Dan na ce za mu yi aure shine ciwon mantuwa ya kama ni? Haba Sana, yanzu fa tsayin watanni 6 kenan muna zaman kanmu. Idan ba mu yi aure yanzu ba sai yaushe? Ko haka za mu ƙara rayuwarmu? Amma ina faɗa maka ba zan yi aure ba, sai ka shirya da mahaifanka ko? Ki rabu da wannan ƙaramar hujja. Don mu ta kai girman da idanunmu za su rufe mu ci gaba da gurɓatacciyar rayuwar nan ba." Ta miƙe tsaye cikin jin zafi. "Abdulhalim, na faɗa na ƙara faɗa ba zan yi aure ba. Idan ka gaji da zama da ni ne, sai na ƙara gaba. Ai ba ka kaɗai ne namiji ba. Kai, wallahi na gaji da masifar ka. Ana zaune lafiya ka dinga ɗauko mutane bala'i." Ya shiru yana kallon ta. Maganganunta na ratsa shi. Wani irin nisa Sana ta yi a rayuwar bariki da take aibata aure haka? Ta ci gaba da cewa, "Kada ka manta dama tun na baka zaɓi, ko ka zauna da ni a haka ko na ƙara gaba. Yanzu ma na ƙara maka lokaci zuwa gobe." Ta nufi ɗakinta. Ya kasa binta har kusan rabin awa, sannan ya shige ɗakinsa. Ta ruguza duk wani farin ciki da ya shigo da shi gidan. Ba don ƙarfin son da yake mata ba, da tunanin idan ta bar gidansa wace irin rayuwa za ta yi ba, da a yau zai rabu da ita. Da daddare misalin ƙarfe 10:30 ta shigo ɗakinsa. Yana zaune a gefen gado yana latsa waya, daga shi sai gajeren wando da singileti. Ta zauna kusa da shi tana faɗin, "Ga ni na zo." Ya dube ta a kaikaice. Ya gane manufarta, amma ya sa a ransa ba zai sake biye mata ba ya ce, "Na kira ki ne?" Ta yi fari da ido ta ce, "Ko baka kira ni da baki ko waya ba, dare ya kira ni. Ai ka san lokacin baccin mu yayi ko?" Ke Sana, ki fita daga idanuwana na rufe. Na gaji da wulaƙancin ki. Daga yau ba zan sake biye miki ba, muna aikata haramci wanda muka yi ma Allah ya yafe mana. Ta yi zumar ta miƙe tsaye ta ce, "Ai ban san hukuncin da ka yanke ba kenan. Ta fi nono fari. Dama maza sun yawa, domin ka ƙi biya min buƙatata, ba zan mutu ba yauwa. Kuma ka sani kamar kullum, yau ma na faɗa maka na fi ƙarfin ka wulaƙanta ni. Kin ga fice min daga ɗaki wadda bata san kanta ba." Har ta kai ƙofa bakin ciki ya take ta. Ta dawo ta ci kwalas ta ce, "Me kake takama da shi? Da kake jifa ta da miyagun kalamai? Akwai sakare mara hankali kamar ka? Da Allah ja jiki malam, aure na ce ba zan yi ba sai uwar me?" Sai ji kamar shi ta zaga. Ya daga hannu zai zabga mata mari, kamar wanda aka yi wa allurar sagau. Sam sai kasa kai hannunsa ga kuncinta. Kafin ya sauke nasa hannun sai jin saukan nata akan kuncinsa. "Kana tunanin zan ci gaba da zama rashin yanci, katon banza ya jibge ni? Wallahi ka yi tsaro. Gida ne kake takama da shi, daga na bar shi, sai ka ci uwar da zaka ci. Ni dai ce, na zai maka bargon masifa." Ta nufi ƙofa tana girgiza kwankwaso. Suman tsaye a gurin ya kasa motsi. Tunanin da mamaki ne ke wani ƙurƙusarsa. Sana ci yau ta iya zabga masa mari? Lallai ta yi nisa. Sai tafi mintuna 10 da fita sannan ya dawo falo ya zauna. Ya ganta ta fito daga ɗakin ta an riƙe da jakar matafiya. Ai da ransa ke suya ko kallo bata ishe shi ba.
Gwanda ta tafi duk inda za ta tafi ya fiye masa zama da ita cikin ɓacin rai. Kai tsaye ta wuce shi tana faɗin, "Ba ɗan iskan namiji da ya siya raina min hankali, ƙyale shi ko ma wane shi." Ya shiru dai kamar bai ji ta ba. Har ta fice daga falon tana yi wa Abdulhalim da gidan kansa gaba ɗaya kallon ban kwana. Yadda take tsananin so da ƙaunar Abdulhalim, yau an waye gari ya fice mata are. Ta ji gaba ɗaya babu namijin da ta tsana sama da shi. Domin kawai tana tunanin ya wulaƙanta ta. Bayan ta fita daga gidan sai ta rasa inda za ta dosa. Tun farko ita ce ta cuci kanta da ta bari Abdulhalim ya kunshe ta a cikin gida tamkar matarsa. Da ce ta yi mu'amala da wasu mutanen, ta tabbata yanzu da ta fito ɗin nan ba za ta rasa inda za ta sa tsimman rayuwarta ba. Tunani na farko da ya fara zuwa mata shine, tunda tana da kuɗi a hannunta, kawai ta nufi otal ta kama ɗaki. Idan ya so ma, a can za ta iya haɗuwa da namijin da zai ɗauke buƙatarta. Ta tuna wata rana sun fita yawon motsa jiki ita da Abdulhalim, yake nuna mata Gaf Hotel wanda ke kan titin Ibrahim Taiwo Road. Shi ma wani labari ne yake bata akan rigimar da ya taɓa yi da wani mutum ya fito daga wurin. Yanzu ta yanke hukuncin saura a hotel ɗin shi ne ya faɗo mata, can kuma ta aminta za ta je. Da kai tsaye ta tsayar da mai tasi ta faɗa masa inda zai kai ta. Gaf Hotel nan kaɗai Sana ta sani, duk cikin manyan hotel ɗin da ke cikin birnin Kano, saboda ba ta yawo. Abdulhalim ya killace ta a guri ɗaya, shi kaɗai yake moruwa da mugun ƙullin da ke ɗawainiya da ita. Da ce ta san girma da faɗin garin Kano, tabbas buɗe idanuwanta da ya fi haka. Suna tafi da mai tasirin tana ci gaba da suya. Har yanzu tana da munanan ƙuduri akan Abdulhalim. Ba za ta taɓa ƙyale shi ya sha ta basilla ba. Yadda ya tozarta ta sai ta nuna masa ita ba kan wallasa ba ce ba. Idan da halacci da dogon tsinkaye ya isa ya wulaƙanta ta, wannan shi ya fi komai yi mata ciwo a zuciya. Yadda damu da lamarinsa take jin ƙaunarsa na yawo a jininta, ba ta tunanin yanayin mata rabin ƙaunar da take yi masa. Mai tasi ɗin ya tsaya a tsallaken titi bayan ta bashi damar tsayawa, ta ciro kuɗinsa ta bashi. Sannan ta ɗauki jakar ta tsallaka. Kai tsaye ta shige reception ta buƙaci sanin farashin ɗakuna. Aka sanar da ita, da yake kuɗin da ke hannunta ba masu kauri ba ne ba, sai ta buƙaci karɓar ƙaramin ɗaki wanda kuɗinsa suke duk kwana ɗaya 4,500 ne. Suka buƙaci ID card ɗinta kamar da dokar gurin take, amma ba ta da shi. Ta rasa yadda za ta yi, ta ɗan ja tsaki. Ba ta sa ƙa'idar gurin take ba da ba za ta zo ba. Ta jawo jakar cikin jin haushi ta fito harabar gurin da niyyar fita. Karab ta ji a bayanta a riƙe jakar. Ta ɗan juya suka haɗa ido da wani matashi kyakkyawa da shi. A yanayin shigarsa ta ƙananan kaya, yasa duk wanda zai yi tozali da shi ba zai so ya ɗauke idanuwansa a kansa ba. Saboda matuƙa ya haɗu. Sana ta kasa ɗauke idanuwanta daga kansa. Ba ta dai san shi ba, amma hakan ta ji ya kwanta mata a rai. Cikin yalwataccen murmushi ya ce, "Da alama ke baƙuwa ce. Na san hana ki ɗaki saboda baki da ID card. Idan ba damuwa ki sauka a ɗaki na mana." Mai neman kuka aka jefe shi da kashin awaki, domin ya rushe da matsanancin kuka ba abin mamaki ba ne ba. Sana ta nutsu sosai, a ganinta ba ta da zaɓin da ya wuce amincewa da buƙatar matashin. Bayan haka ta sani zai yi wahala banza ta kai zomo kasuwa. Ma'ana zai yi wahala bai kasance cikin irin mazan da ke raye dararensu da mata ba. Sai ta gyaɗa masa kai ta ce, "Ba damuwa, na gode." Ya ɗaukar mata jakar suka nufi ɗakin nasu can sama. Bayan sun shiga ya ajiye jakar, ita kuma ta zauna a kan gado. Ya zo durƙusa a gabanta yana faɗin, "Me yake buƙata na ce?" Ta yatsuna fuska ta ce, "Ko minerals ma ya wadatar." Cikin zumuɗi matashin ya fice. Jim kaɗan ya dawo mata da gasasshiyar kaza da lemon kwali. Ya dare a gabanta tare da bata umarni ta ci. Ba musu ta ci ta ƙoshi. Sannan ce da ita, "Sunana Hussein Bello. Ke fa menene sunanki?" Babu jinkiri ta faɗa masa ainihin sunanta. Saboda bata da wayewar bariki, balantana ta san sanin da karuwai ke yi na sauya suna. Kamar yadda ta tsammata haka ɗin ne ta kasance. Hussein bai tsallake daren ba sai da ya nemi Sana. Da yake jininta akan farce yake, ta ba da kai bori ya hau. Sun kwana shashancin su. Hussein ya kiɗime saboda tunda yake neme neman mata, bai taɓa haɗuwa da mutum ta tafi da dukkanin nutsuwarsa irin Sana ba. Wannan ya sa yi mata alƙawarin kasancewa da ita a wannan ɗaki. Suka yi kwanaki 2 cira tare. A fahimtar da Hussein ya yi mata sabon shiga karuwanci ce, saboda wasu abubuwan da ya lura da su. Da ce gogaggiya ce ba za ta tsaya shi kaɗai ba tsayin kwanaki 2 nan ba tare da ta fita neman wani ba. Idan gari ya waye zai tafi harkokinsa, sai dai ya wakilta wani Musbahu, ɗaya daga ma'aikatan gurin, ya dinga kawo mata abinci da rana. Ya kuma zuba ido sosai a kanta. Bayanin da Nasiman ke masa, sannan ba ta fitowa daga ɗakin koyaushe tana kwance. Hakan ya saka shi farin cikin ganin ya samu banza a ɓagas. Ko da suka kwanaki 4 bai ji ta yi masa magana ƙarawa gaba ba. Ya ji daɗi shi ma sai bai yi mata magana ba. Illa ƙara biyan kuɗin ɗakin da ya yi, to me ya dame shi? Sana ba taɓa neman ƙwandala a hannunsa ba. Gashi kullum sai ya kusance ta.
Ranar da suka cika kwanaki 6 da yamma ta fito reception ta zauna tana kallo a talabijin da ke maƙale a sama. Suna hankali kuma tana kallon yadda jama'a ke shige da fice a gurin har magariba ta kawo kai. Tun barowar Sana daga gida, sallah bata sha mata kai ba saboda yanayin da take ciki na soyewar zuciya. Ko lokacin tana gidan Abdulhalim sai da gaske take tashi da sallah. Yanzu ma bata damu ba, tana zaune kawai tana kallon ta. Wasu mata su uku suka shigo gurin. Ɗaya ta zauna kusa da Sana tana latsa waya ta ƙira BlackBerry. Yayin da biyun suke tsaye wurin karɓar ɗaki. Wayar ta burge Sana matuƙa, da haka ta buɗe baki ta ce, "Don Allah, wani model ne wayar nan?" Matar ta ɗaga kai ta ce, "Boltot ce." Sana ta kai hannu ta karɓa tana juyawa ta ce, "Na taɓa riƙe irinta, amma wannan ta burge ni." Matar ta yi murmushi ta ce, "A haka wayoyi suke yanzu nan, za ki ga sabuwar yayi. Kin ga wannan har inda mutum yake, za ki iya ganewa idan kin yi downloading application ɗin, da kuma yanayin jikin mutum duk za ki iya gani." Sana ta yamutsa fuska cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba." Matar ta ce, "Akwai wani application da idan kina da shi a waya, misali yanzu yadda muke tare ɗin nan, zan iya haska waya a kanki. Zan ga duk wani ɓoyayyen siffarki." Sana ta jinjina kai ta ce, "Tabɗijan, waya kayan shari." Ta miƙa matar abarta. "Kina ganin abubuwa." Matar ta yi murmushi ta ce, "Ke dai bari, shi yasa duk taƙaman namiji baya bani haushi. Idan ya gama ji min kai, da na ga taswirarsa da baɗini na gama da shi." Suka yi dariya su biyun. Daidai lokacin matan biyu suka iso gurin. "Hamdi, mu shige." Ta tashi tsaye ta ce, "Kina wani ɗaki ne?" Sana ta yatsa na fuska sannan ta faɗa mata lambar ɗakin. Hamdi ta ce, "Suna na Hamdiya, amma kina iya kira na da Hamdi, kamar yadda ake ambata min." Ta ce, "Ok, ni suna na Sana." Samdi suka haura sama, ita kuma ta yi zaune tana jinjina lamarin wayar hannu. Ƙarfe 7 ta koma ɗakinta. Jim kaɗan Hussaini ya zo sanar da ita yau ba zai samu damar kwana a hotel ɗin ba saboda wani shani da ya taso masa. Sam bata ji daɗin haka ba, domin tana matuƙar buƙatar sa. Bayan ya tafi ta fito daga ɗakin suka ci karo da Hamdi tare da wani namiji. Ta yi murmushi. "Ina kuma za ki? Gashi mun zo mu taya ki hira." Sana ta murmushi tana ƙoƙarin buɗe ɗakin. "Wallahi zaman ne ya gundure ni." Suka shige ɗakin. Hira ta kaure a tsakanin tsayin wani lokaci. Da haka matashin ya samu damar shishigewar Sana. Har ta amince da shi a taƙaice, shi taya ta kwana a ranar. Washe gari ma matashin mai amsa suna Adnan ya ɗauki Sana zuwa otal ɗin kamar yadda suka tsara. Lokacin da Hussein ya zo sai samun saƙo ta ƙara gaba. Abin ya bashi mamaki, wace irin bariki take yi haka? Domin ya yi tunanin ko da za su rabu za ta buƙaci kuɗinta a wajensa. Yayin da ita kuma gare ta, ta ji daɗin mu'amalarta da Adnan domin ya zagaya da ita gidajen bariki masu yawa cikin kwana 2, idan ta ya ƙara buɗewa. Ta yi ƙawaye da maza 'yan bariki masu yawa. Don kowa ya ganta sai ta burge shi. Hamdi ta zama babbar ƙawarta, ko'ina suna tare. A cikin ɗan lokaci ƙanƙani suna ta sa rayuwar bariki. A yanzu babu wani tunani a gabanta illa ya za a yi ta haɗu da wani namiji. Tsananin sha'awarta kullum ƙaruwa take yi, kuma tana samun biyan buƙatarta ga ƙadangarin bariki. A tsayin mu'amalarta da Hamdi ta ƙi amincewa da shaye-shaye da maɗigo, kamar da ta lura Hamdi na so, sai dai zina, wannan kan ba kama hannun yaro. Sam ba ta tunanin Abdulhalim, ballantana ta yi tunanin komawa gare shi. Idan ma akwai tunaninsa, to bai wuce wani mataki za ta ɗauka domin ramakon fansa a kan shi ba. A ɓangarensa kuwa da farko bai damu ba, amma da ya kwana 3 cin rabansa da ita, sai damuwa ta yi masa yawa. Ya gano bai cancanta ya ƙyale ta ba, tunda ko ya ƙyale ta ɗin ma ba shi da nutsuwar zuciya. Sana ita ce farin cikin rayuwarsa. Ita ce ‘ya mace ta farko da ya fara so. Bayan haka ma ita kanta ta nuna masa ɗimbin halacci. Tabbas bai kamata ya bar rayuwarsa na ta ɓalɓalce ba a ƙoƙarin bin wasu mazan. Domin ya tabbata yadda ta nuna masa matsawar ta haɗu da fitinannen namiji, tuni zai mai da ita cikakkiyar karuwa mai lasisi. Wayyo Allah, wani irin mashi da ke ƙirjinsa. Zaune yake a lokacin amma bai san sanda ya miƙe a zabura ba. Sai dai tsananin damuwa da tashin hankalinsa shine bai san ta ina zai fara domin gano Sana ba. Garin Kano gari ne mai faɗin gaske. Kai tsaye ba za ka ce za ka nemi mutumin da baka san inda yake ba cikin garin Kano. Ballantana ma ba shi da yaƙinin tana cikin Kano. Wataƙila ta lula wani gari. A wani lokaci Abdulhalim ya kukan zuci, irin kukan da ke cinye nutsuwa. A hankali ya ciro wayarsa ya nemi layinta. Bayan tunaninsa ya bashi ya kira layin nata. Sai dai kamar yadda ba shi da tabbacin samunta a wayar, hakan ce ta faru, sam layinta a kashe yake. Kwana yayi yana ƙarfafa zuciyarsa da damar bagon hukuncin da ya yanke tsakaninsa da ita. Halaccin ta gwada masa ya dinga na zuciyarsa. Washe gari kasancewa Asabar ce babu aiki, ba don yana da sanin inda za ta iya zuwa ba.
Sai dan amfani da maganar Hausawa, mai neman sani sai ya miƙe. Don haka shi ma ya miƙe, cike da buɗe ƙwanji da fatan ko alal bazata ya ga Sana. Duk wani gidan 'yan bariki da ke cikin Kano a mako 2 sai da Abdulhalim ya karaɗe su. Sai da Abdulhalim ya karaɗe su, amma ko mai kama da ita bai samu nasarar gani ba. Ya rame ƙwarai da gaske. Ƙaunarta na motsa shi da ƙarfin tuwo. Abu kamar wasa tun yana sare da ganinta, har lamarin ya kai intaha. Matuƙa ya sare bai san inda zai lalubo ta ba. Kullum tunaninta daɗuwa yake yi a ransa. Idan bacci ya kwanta, mafarkanta yake yi. Mafarkan dukkaninsu yake ganinta a cikin mugun yanayi. Dare da rana cikin tsananta addu'a yake yi Allah ya yanke masa wahala. Allah ya bayyana masa Sana a duk inda take. Sanin matsalar ta baro da ita daga gida, yasa san bai ma kawo za ta koma gida ba. Sai dai da aka ce kwanan wata, sai ji gwanda ya je Katsina, wataƙila can ta koma. Ranar da ya je Katsina, a nesa da gidan ya tsaya. Ya sami yaro ya aika a kira Sana'i. Yaron ya dawo musu da amsar an ce ba ta gari. Don a nan jikinsa ya ƙara yin sanyi. Ya tabbatar ta shige cikin bariki tsindin. Ya ɗaura hannu a ka yana jin yadda yake sara masa kamar zai tsake biyu. A haka ya koma Kano da damuwar babban rashin da ya yi. Yawan damuwar da yake ciki ya dasa masa rashin lafiya. Tun yana da wuri har abin ya gagara. Dole ya shirya ya je asibiti domin a bashi taimakon gaggawa. El Mansur Jafar, abokinsa ne da suka haɗu a hannu zuwa da ya asibitin domin duba lafiyarsa. Sun shaƙu sosai, shi yasa idan ya zo asibitin kai tsaye ofishinsa yake nufa. Yanzu ma can ya nufa. Bayan sun gaisa, El Mansur ya ce, "Ranka ya daɗe, kwana 2 zumunci ya yi wuya, na yi tunanin ma baka ƙasar." Abdulhalim ya ce, "Wallahi ina nan, abubuwa ne suka yi min yawa, ya aikin?" El Mansur ya amsa, "Alhamdulillah, da fatan dai zumunci ka zo sadarwa ko?" Ya kyaɓe baki ya ce, "Eh to, ai da an sada shi ma ba laifi. An ce albarkacin kaza ƙadangare ka sha ruwan kasko. Amma haƙiƙanin gaskiya na zo binciken lafiyata ne." Cikin jimantawa El Mansur ya ce, "Me ke damun ka?" "Ba zan iya sani ba. Sai da ina fama da matsanancin ciwon kai da bugun zuciya ga yawan kasala." El Mansur ya girgiza kai ya ce, "Ok, to ka je ofis ɗin Dr. Salim zai duba ka. Ko da yake tashi mu je." Suka je gurin Dr. Salim. Mintuna 40 aka gama duba shi. Babu wani shahararren ciwo, sai dai likitan ya tabbatar masa muddin zai ci gaba da sa damuwa a zuciyarsa, babu shakka cikin lokaci ƙanƙani zai iya kamuwa da hawan jini. Duk da a yanzu ma jinin nasa ya ɗaga daga yadda aka san shi. Ya rubuta masa magungunan da za su tallafa wa ingancin lafiyarsa. Daga ofishin Dr. Salim kai tsaye ofishin El Mansur suka koma. Bayan sun zauna, El Mansur ya ce, "Kai kamar ranka ya daɗe, me ya dasa maka damuwa da ke wa lafiyarka barazana?" "Kai dai bari ɗan uwa, ina cikin matsananciyar damuwa. Wata budurwa ce nake so, sai aka samu matsala tsakaninta da mahaifanta, wanda aka yi sanadiyyar rabuwarta da su ta dawo gurina. Ina niyyar mai da ita mata a gare ni kuma muka samu saɓani. Yanzu haka ba sa ina ta shige ba." Subhanallahi, lamari bai yi daɗi ba. To amma ranka ya daɗe, damuwa ai ba taka bace ba. Duba da cewa damuwar ba za ta kawo mafita ba, sai ma ta kawo wasu cututtukan. Me zai hana ka dage roƙon Allah ya bayyana maka ita? Abdulhalim ya ce, "Wallahi ina yin addu'ar ma. Ka san zuciya ce, ba yasa ana ta zanta damuwa da ta shafe ta ba. Hakika ina matuƙar ƙoƙarin kawar da damuwa a raina, amma hakan ya ci tura. Wallahi Dr. El Mansur, ganin Sana shine maslaha a gare ni. Ban taɓa son wata ƴa mace kamar ta ba. Ina tsoron haƙƙinta ya damƙe ni, domin na san da take ciki, ina da kamashi. Saboda ta nuna min ƙauna ta haƙiƙa. Matsalar mu ɗaya ce, ina son aurenta. Ita kuma ta ci alwashin ba za ta aure ni ba sai na cike wani gurbi. To ni a yanzu babban burina Sana ta dawo rayuwata. Na dinga ganin ta a kusa da ni ko da ba mu yi aure ba. Na san dai tana killace." Yadda yake magana sai zuciyar El Mansur ta rauna matuƙa. Ya kuma shaida ba ƙaramin so Abdulhalim yake mata ba. Cikin sanyin murya, "Ka yi haƙuri abokina, ka tsananta addu'a, ni ma a ɓangare na zan taya ka, kuma zan taya ka neman ta. Ai kana da hotonta ko?" Abdulhalim ya ɗaga masa gira tare da ciro waya a cikin aljihu. Ya lalubo hotunanta ya miƙa masa. El Mansur ya tsira wa taswirar Sana idanuwa. Yana tunanin kamar ya taɓa ganin fuskar, sai dai ya kasa tunawa. Tabbas ta haɗu matuƙa. Da halin da Abdulhalim ya samu kansa a ciki, ta sanadin ta bai kamata a ga bekinsa ba. Domin sai mace ta isa take zama a zuciyar namiji. Shi kansa ta burge shi. Irin burgewar nan tana muna fatan samun danshin ku. Domin a take sai yake ji dama shine fara haɗuwa da Sana. Ya sauke wahalalar numfashi bayan ƙoƙarin da ya yi matuƙa. Ba don haka ba da sai Abdulhalim ya gane yanayin da ya shiga. Sanadin kallon hoton da Sana ya ce, "Idan ba damuwa, zan tura hoton a wayata." Da sauri Abdulhalim ya ce, "Haba, haba El Mansur, wannan ai sai ka sa na ji kunya. Mutumin da yake son taimaka min kuma ai ya zama amintacce na. Bayan haka ma idan baka da hotonta, ta wace hanya zaka taimaka min? Tura kawai."
A take El Mansur ya tura hotunan Sana a wayarsa kala huɗu. Sannan miƙa Abdulhalim ta wayar. Ya kamata mu yi musayen lambobi ko da wani abu zai taso. Kunya ta kama Abdulhalim tsayin watanni 6 da haɗuwarsu. Ya ce suna da lambobin juna, amma ba su yi ba sai yau sanadin taya shi neman Sana. Babu komai, ai har gidana ma ya dace ka sani. Ni ma na san naka gidan. Kaga daga nan sai zumunci ya haɗu tsakanin iyalanmu. El Mansur ya yi dariya. Ai ba ni da aure. Babu mamatar da zan aura a hannu. Ba su ma ko an haife ta. Su duka suka yi dariya sannan suka yi musayen lambobi. El Mansur ya riko Abdulhalim har gurin motarsa. Yana ƙara ba shi shawarwari. Ya tare da ita ya tafi. El Mansur ya koma cikin ofis ɗinsa ya zauna ya tsira hotunan Sana idanuwa. Sai a lokacin ya soma tunanin inda ya taɓa ganin ta. Tabbas wata rana ya je Royal Motel za su haɗu da wani abokinsa a gurin ya ganta. Domin a lokacin har ya dinga mamakin yarinyar ƙarama kamar ta, amma ce tana karuwanci. A shiga da ke jikinta ya gane ita ɗin karuwa ce. Bayan haka ma idan ba karuwa ba, me zai kawo ta otal misalin ƙarfe 11 saura? Tana yawace yawace a harabar wurin tare da karya kwankwaso. Kai gaba ɗaya matan a lokacin ya yi dawa kansa karuwa ce domin ya ganta da wasu karuwa. A lokacin ya so yi mata magana saboda yadda ta ɗau hankalinsa, sai kuma abokin nasa ya fito daga ɗakin da yake. Kafin kuma ya samu su gama zantawa, tuni su Sana suka bar wurin. Daga lokacin ya manta da sha'aninta kaf, duk da shi ba ma abocin yawon otal ba ne ba. Tausayin masoyan biyu, Abdulhalim da Sana, ya kama shi. Ya tabbata bayan ta bar gidansa ne ta faɗa rayuwar bariki. Shi yanzu ko ina za a ganta? A hankali ya tuno maganar Abdulhalim da yake cewa yana muradin aurenta. Kenan idan ya bada tallafi a gano ta, kyakkyawan ƙuduri ake son cimmawa? Tallafawa domin tabbatar da aure kuwa abu ne mai ɗimbin lada. Da haka El Mansur ya samu ƙwarin gwiwa, ya sha alwashin zai taimaka Abdulhalim sai inda ƙarfinsa ya ƙare domin neman Sana. Haka nan mutumin ya shiga zuciyarsa, yana jin sa kamar wani ɗan uwansa, sai shi ma ya shiga damuwar. Soyayya kenan, shi da bai fara ba, idan ana samun irin wannan matsala, ai sai gwiwarsa ta yi sanyi. Tun a daren ranar ya ɗauki ɗamarar sauke nauyin da ya tattakura ya ɗaura a kansa. Hotelsa ya fara zuwa waɗanda ya san shaƙiyan mata na ta'ammali da su, kamar yadda ya tambayi wani abokinsa ya sanar da shi. Da ma wasu hotel ɗin ma tare suke zuwa da Fuad. Sai dai matsalar duk macen da ilimin su ya kalla da fatan zamowa Sana, sai ya ga ba ita ɗin bace ba. Shi kansa ya san ya ɗaura aure da wahala, tunda girma da faɗin garin Kano ya wuce misali. Amma duk da haka gwiwarsa bata karye ba, domin yana ci a ransa zai samu nasara. Abdulhalim bai kwana haka ba, koyaushe shi ma cikin yawon neman ta yake. Duk wannan buduri da ake san ba ta ma garin. Wani alhajin birni ya soye ta sun shilla garin gwamna wato Kaduna. Sai da ta yi kwanakin mako sannan da wani yammaci ta dira a birnin na Dabo Kano. Ta sauka a gidan Hamdi, inda daga nan suka ci kwalliya suka tafi Premier Hotel da ke can Mil 9. A kuma ranar ne Fu'addin ya shawarci El Mansur su je can hotel ɗin, duk da ya sanar da shi karuwai ba su cika zuwa ba. Suna isa gurin suka hango Sana da Hamdi tsaye da wani mutum a cikin motarsa. Kasancewar dare ne kuma akwai ita tazara tsakanin su, sai El Mansur bai shaida fuskar ta ba. Don masu sauraro, bari mu dakata nan. Da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.